Najeriya, yadda kaga ana gwamnati a Senegal, da yadda kaga ana gwamnati a abin nan a Morocco da wurare, haka za ka zauna ƙarƙashin su ka yi addinin ka, ba ruwansu da kai, ko da kuna da saɓani. Su 'yan ɗariƙa ba su abin. Amma wallahi yau idan 'yan Shi'a suka karɓi ƙasar nan, wannan karatun wallahi mun daina yin shi. Masallatan ku kun daina. Kwana baya nake wani magana, ka je ka duba Tehran, Tehran gaba ɗaya, babban birnin su, ka gano ina masallacin sunna yake ko na ɗariƙa, sai dai wurin bautar Yahudawa. Tehran gaba ɗaya, ka je ka yi bincike. Ai ba zai yiwu ba, ba za ka saba musu ba, sai su hallaka mutum. In lokacin azumi ya zo ana tahajjudi ko tarawihi, sai dai ku je embassin ƙasar ku, embassy embassy. Sallar idi dai ku je embassin ƙasar ku, ba su bari. Amma a Saudiya fa, 'yan Shi'a suna activities ɗinsu lafiya lau, sai dai wanda ya ƙetare iyaka a maganinsa. Wannan ko mun goyi baya. A ƙwarai kuwa, za su dai mu ce cusa musu fitina. Yanzu wani karan farauta, wani mutum ramamme mai zagin Abubakar da Umar, suna ce mishi Annamirun Namir, a nan Saudiya yake, ya ci cinna wa Saudiya wuta, aka yi ta yin hanya ana shigo da 'yan Shi'an nan gabashin Saudiya inda man nan yake. Bala'in yau daban, bala'in gobe daban, ƙasa kullum fitina. Abu ya gagara, ƙasa ta ce a fille masa kai, aka ce a nemo shi. Can boda aka kamo shi, bakin boda. Wani ɗan figaggen mutum ne, matsiyaci, ya cinna wa ƙasan nan wuta, ya cinna aƙida mummuna, zagin Abubakar, zagin Umar. Aka ce a kamo shi, aka kamo shi, aka zo a karanta Ƙur'ani: inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqtalu. Suka fille masa kai. Hai malam, Iran, Iran yadda ka san ai junna jununuha, Iran ta haukace. Iran inda take shiga ba nan take fita ba. Saudiya tana danna haƙƙin bil'adama. Akwai inda ake danna haƙƙin ɗan adam a duniya kamar Iran? Ka je ka bincika ka ji. Danna haƙƙin mata, fillewa mutane kai, mutum nawa Iran take hangin su, duk kuna gani a talabishin. Babu wanda ya kai su Iran ɗin yin kisa na me ake cewa, eh, a zo a kisa yau a rataye mutane, a filla kai ko a harbe su, ba inda ya kai Iran. Ita Saudiya in ta kama ka da ƙwaya kisa ne, kamar yadda kwanan nan aka kashe wani ɗan Najeriya Bahaushe, ya shiga musu da ƙwaya suka kashe shi, kuma sun kyauta. Mu ma da ana kashewa da mun samu sauƙi. Kuma nassin Qur'ani, wanda yake yaɗa banna kashe shi ake yi, saboda a rabu daga sharrinsa. Wannan daidai aka yi. Ana ganewa? Wannan Annamirun Namir da aka kashe shi, malam, Iran sai da ta hauka shi, ta yi ta hauka, ta yi ta hauka. To me za ta yi? Dole ta bari. Shikenan aka samu sauƙi, saboda sharrinsu da abin da suke yaɗawa na mummuna aƙida. Wani lokaci da muka je samina a can Saudiya, muna nan makabartar Baki'a, duk sallar da za a kira 'yan Shi'a nan ba su sallah, sai in kun gama sallah su yi sallar su, ba su bin sallah, mazansu da matansu. Kuma ba Ƙur'ani suke karanta ba, wani littafi ne na yaransu 'yan Iran ɗin nan. Mutanen nan suka zo kabarin da suke ake gasa, akwai kabari fitattu irin kabarin Sayyidina Usman da irin kabarin Aisha, ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, da sauransu. Sai su zo, Aisha abin nan kalba da alatullahi alaiki. To akwai ɗaliban ilimi 'yan Afirka baƙaƙen fata, ƙasa shi ɗan Afirka sai ya ɓaro ta sai ya je tuba. Haka ɗan Afirka yake. Yawa ɗalibai ne baƙaƙe 'yan Afirka, suka ga yadda suke zagi a kabarin sahabban nan a nan Baki'a, aiko duka suka ba su kashi, wasu ma suka jeho su ta wajen katanga. Sai da hukuma ta shiga, da hukuma ta zo duk suka watsi. Ba dai sun ba su kashi ba, sun watse kuma. Har yau musulunci na amfana da arzikin Usman. Annabi fa fashewa ya da kuka da Usman ya ba musulunci dukiya, ya ba musulunci dukiya, ya ba musulunci dukiya. Annabi da ya sako sai hawaye a fuskar manzon Allah, yana cewa: gafarallahu laka ya Usman ma kana minka wa ma yakunu wa ma huwa ka'inu. Annabi ya ce, Usmanu, Allah ya yafe wa Usmanu abin da duk ka aikata baya, Allah ya kauda kai a kansa. Abinda kake yi, Allah ya kauda kai a kansa. Abinda za ka yi nan gaba, Usmanu, Allah ya kauda kai a kansa. Annabi yana hawaye yana gaya wa Usmanu haka. Amma kai kuma kana zagin sa. ‘Ya'yan annabi ya aura guda biyu. Na ga yadda za ka yi kai musulunci da ƙin sirikan annabi.
Ban taɓa ganin musuluncin ƙarya ba irin musuluncin ɗan Shi'a. Wai kana musulunci kuma kana ƙin surukan Annabi, kuma kai kana son surukinka. Akwai hankali a nan? Saka mutum ya gana musulunci, gode wa Allah. Falastinawa ba wani Iran take taimakon su ba, Allah zai taimake su, ko a taimake su ko kada a taimake su, wallahi Allah ya rantse, ya yi alkawari sai ya taimake su. Kuma wa'annan tsirarun da kake gani a Gaza, malam, in za a shekara 100 ana wannan faɗan, ba a iya ganin ƙarshen su. Ai ba yau ake yaƙar su ba, tun 1943 ko 46 ne ake wannan faɗa. Ya ƙare? Ba zai ƙare ba. Waɗannan ƙananan yaran da ka gani ana zuwa da su masallaci, kowane nan mayaƙi ne, bari lokaci yayi. Kuma ai duniyar ta wace ce? Don haka waɗanda suka cancanci nasara Allah